Assalamu alaikum al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Na farko dai, wannan bawan Allah mai suna Aminu S Bono ya riga da ya mutu, ya riga mu gidan gaskiya, sai dai mu ci Allah Ubangiji ya ji kanshi da gafara. Amma wani abu da yake ɓata min rai ya sa na tafi irin dogon nazari a rayuwa. Da na je gidan sa Aminu S Bono marigayi, wallahi tallahi babu wani wanda fuskansa ma take alakantuwa da harkar fim wanda suka je gurin gidansa Aminu S Bono. Abinda zai baku mamaki, a gidan daga wasu tsofaffi 'yan uwansa ne shi ma na jini, sai wasu yara haka 'yan matasa matasa, 'yan mata su biyu a gurin gawan Aminu S Bono. Babu wanda ya alakanta dangantakar fim da na gan shi a gidansu Aminu S Bono, babu wanda ya je. Wanda mai numfashi ma ta yi min magana, ta ce za ta je gidan, wanda har ta je ta dawo take ta kira ni a waya take zage-zage, ba amana, ba waye waye. Na ce karki damu, haka rayuwa take. Na ce mata ni ma yanzu na je gidan, abinda na gano kenan. To gabaki ɗaya dududu in ce mutum huɗu ne suka je gurin gidan su Aminu S Bono, a cikin mata ma yake, amma a maza gaskiya ban haƙo ɗaya ba. Amma a mata, ko in ce ma mutum uku, tun da ni ka cire ni a gefe kawai, ni mutum ce ta wacce ake yin zumunci, ake wani kaza. Amma a cikin wanda suke ɗaukan aiki, ake faɗi tashi, ake gwagwarmayar rayuwa, wallahi mutum uku ne suka je suka ga Aminu S Bono. Wannan abin ya sa ni kuka fiye da kukan mutuwar da na ci Aminu S Bono. Shi yasa a kullum ci Allah iyayenmu idan su ne mana magana, ku yi mu'amala wanda kuka san cewa idan kun shiga cikin wani hali ko kuma wani abin ya same ku, za su koka muku, za kuma su tausaya muku. Shi a lokacin muna ganin laifinsu, amma yanzu gashi nan al'amarin rayuwa yana ta nuna abubuwan gabaki ɗaya. Akwai wanda Bono yakan iya tashi da asusuba a cikin industry saboda abubuwansa, ya je ya tsaya mishi tsayin daka.